Sun lalace. Kajin aka ce malamai sun lalace, kaga al'umma ta mutu kenan gabaki ɗaya. Dan shi Allah cikin bayansa wanda ya sani da tsoron Allah su ne malaman. To ya zama wajibi mu gyara wannan ɗabi'ar, mu kalle ta da kyakkyawan idanu na basira. Har ranar ƙarya aka ware ya firfu ake ce mata, wai dan a tarbiyyantar da duniya. Tsarin Yahuda ne fa. Gabarta malam, wani ya kira abokinsa yana kasuwa, ya ce wane? Ya ce na'am. Me fushi? Ya ce ka ji ihu a waya? Ya ce a'a. Ya ce to ai nan ƙofar gidanku an cika, matarka ta sa kebul ta zana mahaifiyarka, ta yi mata duka ruɗu-ruɗu, duk jikinta jini. A kasuwa ya ɗauki kebul ya tafi a fusace, ya faɗa gidansa da kansa, ya kama uwan matarsa ya mata dukan tafiya Indiya. Bayan ya mata duka ya yi kwana, ya dawo gida ya kama matar. Yana zuwa gida sai ya tadda matar tana mahaifiyarsa kitso, suna tafiyar suna shewa. Gabarta ma da an kai ne ya za ka yi mishi? To al'ada mu kenan a yau. Babbar damuwar mu ita ce hisabin da muke wa juna. Kaga mutum ya tara zunubi bai daidaita tsakanin shi da Allah ba, amma yana kallon wasu ba su iya ba. Jiya tun daga Zaria muke magana da Alarama, na ce mashi siyasar mu daban, arewa duk duniya irin tsarin mu daban, duk duniya tsarin malaman mu daban. Shi yasa wallahi da na ga asalin Islam na ji daɗi. Zai wahala gaske in kwana ɗaya, biyu, uku ban saurare shi ba. Ina ɗaya daga cikin mutanen da nake saurara a cikin malaman mu, saboda ita gaskiya guda ɗaya ce. Jama'a da yawa suna ɗauka wai kamar aljannar tasu ce. Wanda za ka ɗauka hisabi tsakanin shi da iyayen shi kawai, wallahi ba za ku bin shi ba. Ko sallama yayi wani ba za ka amsa mai ba in ka duba mu'amalar shi da iyalinsa. Amma dan ya iya karatu ya rinka ɗiban mutane yana kai su wuta. Bai sauƙaƙa shugabanni ba, bai sauƙaƙa na ƙasa ba, bai sauƙaƙa na sama ba. Kuma duk wanda ya mu'amala da shi sai ya ɗora hannu aka. Yana cikin wanda manzon Allah sama ke ce masa azirin jawas, ya'ani mutakabbirin jafi'an al-mawa'is, irin mutanen masu kakkausan mu'amala. To ya zama wajibi gaskiya mu kalli wannan mu gyara. Gabarta malam, zan rufe mana da wani labarin nan da ya kamata masu hankali su kalla su gane shi. Allah shi gabarta malam, wani mutum ne mai hikima, mai fasaha. Ka san Allah ya faɗa cikin littafinsa, duk wanda Allah ya bashi hikima, Allah ya ce ya bashi mene?
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah ya sa mana cikin ma'abota hankalin. Ka san hikima, duk yawan hikima ɗan adam, idan mutum bai san Allah ba, mala ina hikima take? Ina hikima ga wanda bai san matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? To wannan mutum Allah ya bashi ilimi, ya bashi hikima, sai ya fi yara uku. Yaron sa bayansa guda uku ne, maza ne ƴaƴansu guda uku. Na farko sunan shi Abdullahi, na biyu sunan shi Abdullahi, na uku sunan shi Abdullahi. Kagan za a kira su sai dai a ce Abdullahi babba ko na tsakiya ko ƙarami ko? To tsaya ka ji abin da ya faru. Abdullahi da Abdullahi da Abdullahi, sai Allah ya kawo mahaifin nan nasu ciwon ajali. Shi da gijin shi ya motsa ya sadda ƙyar zai kai labari. Sai ya tara mutanen gida da ƴan uwa da abokan arziki, ya ce ga wasiya zan muku. Waɗannan yaran guda uku ‘ya'yana ne, Abdullahi da Abdullahi da Abdullahi. Amma don Allah amana ce, saboda za mu tsaya gaban Allah. Abdullahi biyu daga cikin Abdullahi nan suna da gado na, ‘ya'yana ne halal, amma Abdullahi ɗaya daga cikinsu ba shi da gado na, ɗan haramun ne a wajena. Yana gama magana bai faɗi wannan Abdullahi ba ne, sai aka rufe bakin sai mutuwa. Kaga ya mutu ya bi baya da ƙura. Baya da ƙurar da ya bari, kamar dai a ce dai Bakano ne ya tafiya ya zubar da kuɗi, kaga da matsala. Gafarta malam, Bakano ya zubar da kuɗi, na kwanciyar hankali, shi da ya fito neman kuɗin. A ko shugaba to ya haƙuri. A to ba zazzagi ne? Allahu akbar, kaji larabawan Afirka. Kaga su zagi zagi asalin su larabawa ne. Allah ya saka da alheri, malai ya ce ƙwarai da gaske. Sai aka ba da shawara da Allah ku ji wannan kissa dan akwai abin hankali a ciki. Malaman gari da shugabanni sai suka tara Abdullahi da Abdullahi da Abdullahi su uku.
Suka ce babanku ya yi wasiya cikin ku biyu suna da gado, ɗaya bai da gado. Don haka akwai sarkin wancan garin, shine muke ganin ya fi mahaifinku ilimi, ya fi mahaifinku kaza, ku yi ƙoƙari, shine sarki shine alƙali, ku yi sammako ranar Alhamis da sassafe ko ranar Juma'a da sassafe, ku yi tafiya har ku je ku same shi a kotu kafin faɗuwar rana za ku isa garin. Ku ce ga abin da ke tafe da ku, mahaifinku ya yi wasiya biyu suna da gado, ɗaya bai da gado, zai nuna muku wanda bai da gado a cikinku. Ina fatan kana jin wannan bayani. Suka kama hanya za su tafiya. To ka san yara da wadata da ilimi da ƙuruciya, to sai ka haɗu da wargi. Suna ta wasa, suna lura da hanya don kada su ɓata. Sun tafi wani dab da wani ƙaton gari, kafin a kai wancan garin sai suka tarar da wani balaraban ƙauye yana neman raƙuminsa, raƙuminsa ya ɓata, kuma hankalinsa a tashe ki, yana neman raƙumin da gaske. Ya ce da su, matasa, don Allah ko kun ga raƙumina? Suka ce, ɗaya daga cikin Abdullahi sai ya kwashe dariya, sai ya tone shi, sai ya ce, a raƙuminka wani mai liƙaƙƙen ido guda ɗaya ko? Sai ya riƙe shi, ce wallahi dama liƙaƙƙen idanu gare shi, kuma bai ga raƙumin ba. Sai ɗayan ya ce, a na gan shi mana, ya kai riƙe shi, sake shi mana, ba mai ƙafafu guda uku ba, ɗayan da hudun tana ɗan ɗan gesa. Ya ce wallahi tallahi shi ne. To ɗaya Abdullahi yana baya, shi ma sai ya ce, a to kana wani rantsuwa an gaya maka ba wani mai yankakken bindi bai ce wallahi haka yake. Ya ce to lalle kun ga raƙumina, sai ku nuna mun. Suka ce mu fa wasa muke maka. Ya tara musu jama'a sun fi 100. Jama'a suka tambaye su, suka ce mu fa wasa muke mishi. Suka ce ko ina za ku je? Suka ce mu za mu tafi kotu ne wajen sarki alƙali gari kaza. Suka ce dama ma shawarar za mu baya kenan, yanzu za mu raka ku, kafin ku je a muku shari'a sai kun faɗa ma alƙali ya muku shari'a don kun ga raƙuminsa. Suka ce a tafi. Suna zuwa, sarkin gari shi alƙali ya tashi kotu. Aka ce ga wasu baƙi tafiya mai nisa tun asubahi suke tafiya sun zo gare ka. Ya musu maraba, ya gaisa da su, ya ce ba na yin shari'a idan wannan lokacin ya yi, magariba ta kusa, za ku yi haƙuri a baku wurin kwana, a baku abinci, a baku ruwan sha, ku yi sallah ku kwana, da safe a fito da ku in fara muku shari'a ku na nesa don ku koma. Ina fatan kuna ji na. Shikenan da daren yayi, sai ɗaya daga cikin Abdullahi, sun zama su huɗu saboda mai raƙumi, ya je zaga bayi, sai ji alƙalin yana gaya ma yaransa, ka je ka ɓoye ka raɓe a bayan wundan mutanen nan, wannan baƙin, ka jiya mun firarsu har lokacin baccinsu, abin da ka ji sun tattauna da shi zan musu shari'a, da ina son in gane laifin me yake tafe da su, me yake tafe da su. Ya ce to shi kenan, ɗan leƙen asiri kenan. Da Abdullahi ya dawo daga bayi sai ya ce kai har da kai mai raƙumi da ka kawo ƙaranmu, musamman maganar za mu faɗa. Sarkin nan ya turo man ɗan leƙen asiri, ya nan zai ɓoye, zai ji firanmu gabaki ɗaya, abin da muka ji da shi zai yi shari'a, kada mu faɗi wani abu baƙo, mu san abin da za mu faɗa. Suka ce to sai me, mu ka ban mu kawai. Suka ci gaba da fira. Sarki ya ba da umarni a kawo musu abinci, ga sanyi ana yi. Ana kawo abinci, shi wannan ɗan leƙen asiri ya ɓoye. Ana aje nama, sai Abdullahi ɗaya kalli naman sai ya mamaki, ya tsake ce amma ina mamakin mutumin nan, ana cewa mai hikima kuma musulmi ya kawo mana naman kare, wallahi wannan naman kare ne. To ya naɗe, zai je ya gaya ma alƙali. Aka kawo gurasa, ana buɗe gurasa ɗaya Abdullahi ya kwashe dariya ce kai, kaga wannan gurasa wata mai tsohon ciki ce ta yi wannan gurasa, matar ta yi wannan gurasa tsohon ciki gare ta. Sai aka ce ɗaya Abdullahi ko ya gani, ya ce to kun ga wannan alƙalin zai mana shari'a? Ya ce eh. Ce wallahi shege ne bai da uba. Sai aka kwashe labari aka je aka gaya masa. Gari ya waye bai iya bacci ba saboda damuwa. Aka fito kotu, aka zo aka tara mutane. Ya ce me ke tabbata ko aka kawo mai raƙumi? Ya ce ni ne nake neman raƙumi na, ga waɗannan matasan na tambaye su, sai wannan ya ce min ya ga raƙumi na wai idanu ɗaya gare shi kuma haka yake, idanunsa ɗaya a liƙe yake. Wannan kuma ya ce ƙafa ɗaya tana ɗange shi, wannan kuma ya ce kakken bidi ne, kuma duk haka raƙumi na yake. Alƙali ya ce ina wanda ya ce idanunsa liƙe yake? Ya ce ganiya sunan ka? Ya ce sunana Abdullahi. Me yasa ka ce idanun raƙuminsa ɗaya? Ya ce ina da ilimi ne akan raƙumi. Ya ce shi raƙumi Allah ya mai wata halitta baya kama abin da bai gani ba, saboda yana cin ƙaya, ba kowace dabba take cin abin da ke ci ba.
Ya ce to idan raƙumi yana da matsala a idanu ɗaya, to ɓari ɗaya yake cin abinci, baya kama ɗaya ɓarayi. To sai na laƙanci ciyawa da nake kallo a titin hanyar da za mu bi kada mu ɓata, sai na ga ɓarayi ɗaya raƙumi ke ci. Sai ya tambaye mai raƙumi, ce tsakaninka da Allah ɓarayi ɗaya raƙumin ka ke cin abinci? Ce haka ne. To alƙalin a ransa ya ce to an kawo min 'ya'yan bala'i shari'a kenan. Dan sun faɗi wata magana da dare zai dawo kanta. Ya ce kai ka ce raƙuminsa yana ɗange shi. Ya ce me dalili? Ya ce ina lura da sawun raƙumi yana tafiya, sai in ga sau uku, sai in ga huɗu, sai in ga uku, sai in ga huɗu, sai na gane to ɗaya ƙafar Allah ya gaja ta yana ɗange sata. Ya tambaye shi, ya ce mai raƙumi tsakaninka da Allah haka raƙuminka yake? Ce haka yake. To shi ya fi kowa mamaki, ya tabbata an kawo mai 'ya'yan fitina. Ya ce kai kuma ka ce yankakken bindi gare shi, me dalilin ka? Ya ce idan raƙumi ya ci abinci yana kashi a hanya, yana kaɗa bindinsa ya kora wannan dama, ya kora wannan kashin hagu. Amma sai na ga wannan raƙumin kashin shi ya tafi straight a miƙe, da rawa na gane bindin shi bai da tsawo. Ya ce tsakanin ka Allah haka yake? Ce wallahi haka yake. Ce to waɗannan mutanen ba su ga raƙumin ka ba, ka haƙura ka je ka nemi raƙumin ka. Ka ga ilimi ne. To ubansu ne hikima ne, kuma sun gaji hikima. Ka san abin arziki da abin tsiya ana gadon shi a jini ko a nono. Wani ne da ranar Allah ta'ala yake ƙirƙirar kansa, ko dai ya koyi abin tsiya ko ya koyi na arziki, dan Allah na fitar da matacce cikin rayayi. Ya ce to sai ku kuma me yake tafe da ku? Suka ce duka sunan mu Abdullahi, baban mu ya wasiya biyu na da gado, ɗaya bai da gado. To kuma bai faɗi waye bai da gado ba ya mutu. Ya ce to jiya da na kawo muku abinci da daddare, na aika kawo abinci da daddare, wane ne ya ce naman kare ya kawo, na kawo, na aika a kawo muku? Sai ya miƙe ya ce ni ne. Ya ce me dalilin ka na naman kare ne? A kotu ba. Ya ce ranka ya daɗe, ina da ilimi dangane da naman kare da naman dabba. Naman kare tsoka ke rufe kitse, amma naman dabba kitse ke rufe tsoka. Ana kawo shi na ga naman nan ya rufe kitsen nan, nace wannan naman kare ne. Ya shiru. Ya ce ina kuku? Aka ce yana gida. Ce a kira shi. Ya ce ka rantse da abin da kake bauta shine Allah, jiya nama mai kawo masa. Ya ce ranka daɗe ka yi haƙuri, wallahi kare nan ce ta dame mu aka yanka ta. Alƙali ya ce to lalle ina cikin bala'i a ransa. Kai kuma ka ce ɗaya daga cikin ku ya ce gurasa, wacce ta yi gurasan nan tsohon ciki gare ta, waye? Ya ce gani. Me yasa ka ce tsohon ciki gare ta? Ya ce na ga wani wurin ya gasu, wani wurin bai gasu, sai na gane wani da yake gurasa a zaune yake hannunsa baya kaiwa, kuma wanda abin da ya hana ta kaiwa mai ciki ce, idan ta ce za ta yunkura za ta danna cikin. Sai na gane wannan tsohon ciki gare ta. Ya ce a kira mai kula da ɓangaren. Kai waye gurasa na? Aka ce ai ta haihu da asuba. Ya ce to bayan an wannan wani ya ce ai alƙalin da zai ba da shari'ar nan shege ne bai da uba. Waye faɗa? Ya ce ni ne na faɗa. Ya ce me yasa ka ce ni shege ne ban da uba? Ya ce muna zuwa na shiga bayi kama ruwa, ina tsugunawa bayi zan yi fitsari, sai na ji kana gaya ma wani ya je ya leƙen asiri ya jiyo sirrin mai zo ya gaya ma. Ba mai son ya ji sirrin wani idan ba ɗan shegiya ba wanda bai da uba. Ya ce duk mai uba na arziki wallahi bai damu da laifin kowa ba, na kan shi ke wankewa. Ya ce to bari in shiga gida. Ya shiga gida yana kuka. Tsohuwa sai ya ce bari ya je ganta. Ta ce yau lafiya sarki kake kuka? Ya ce kin ji kin ji kin ji. Sai ta fashe da kuka, ta ce abin da ke jin tsoro ya faru. Ta ce asali nan ba garinmu ba ne ma, dukiya ta na siyar da mahaifiyarka ta haife ka, ni na haifi mahaifiyarka, amma mutane sun ɗauka kai ma ka ɗauka ni na haife ka, ni na haifi mahaifiyarka. Da ta haife ka ba a san wanda ya haife ka ba saboda bakin ciki ta mutu. Ni kuma dai rufa maka asiri na kawo ka garin nan, ilimi ne Allah ya kai ka zama shugaban kowa a garin nan. Amma ko shakku babu wannan abin da wannan ya gaya maka shege ne kai. Ya dawo kotu ya ce to babu wanda ya san shege sai shege, inda baka da uba kai ka gane ban da uba, kai ma ba dan halaba ne wajen uban, kai ne baka da gado.
Mawa ya zama dan neman yadda mu, dan neman yadda Allah subhanahu wata'ala ne. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa a duk sanda wani abu guda biyu ya karkata wanda yana iya ɗaukan sharri ya ɗauki alheri ga dan uwana, ya ce sai na karkatar da ɓangaren alherin, ba dan kuma sai dai in kyautata masa zato. To kuma ba daidai ba ne ya zama na kai kuma tunda an ce a kyautata zato akan kai kuma ka bayar da abin da za a yi zaton mummunan zato a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya dawo sallah asuba bilgalas, a lokacin da zaka samu akwai duku-duku kenan, ba za ka iya gane waye wannan, sai dai in ka ji muryar mutum ka gane cewa wane ne. Annabi ya dawo ko sai ya tsaya da wata mata yana magana.
Sai ga sahabbai sun fito, sai suka ga annabi ya tsaya da wata mata yana magana. Sai suka yi sauri suf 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 za su wuce saboda kar annabi ya musu wani tunani. Sai annabi ya ce ku dawo. Sai suka dawo, sai annabi ya ce ku kalle ta, matana ne. Sai suka ce ya Rasulullah, ai ba wata matsala ba ne. Sai ce a'a, shedan yana yawo a jikin ɗayan ku ta magudanan jini, yana iya sarrafa tunaninku ya canza ta. To kaga anan annabi ya kore duk wani abin da za su yi zato awa annabi ma kenan. A kwanan na akwai wani bidiyo da yake ta yawo, wa an ga wani tsoho dan Ghana ya fito daga wani ɗakin karuwa. Sai mutane suka dinga yada ya to ga tsoho ya je ya kwashe kaya ya fito. To sai tsohon abin ya dame shi, sai fito ya ce wallahi shi gyara ya je mata, shi ba zina yayi ba. To kaga anan a ƙa'ida ta musulunci ba ka da hujjan da zaka ce zina yayi tunda baka gani ba. Tunda a ƙa'idar musulunci duk sanda ka ce zina yayi a wannan matakin tunda ba gani ba, baka da shaidu, bulala da wani akan ka, bulala 80 ne akan ka. Sai yasa Allah ya faɗa cikin suratul Nur yace wallazina yarmuna almuhsinati
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wayanda suke jifan mata katangaggu da cewa sun yi zina, idan ba su zo da shaidu guda huɗu ba, Allah ya ce a musu bulala 80. Shaidun nan kuma guda huɗu kakaf ɗinsu sai sun zo sun gan su turmi da taɓarya suna aikata zina. A sanda wannan aya ta sauka, akwai wani sahabi ana ce masa Sa'ad bin Ubada, sayyidul Ansar, ɗaya ne daga cikin shugabannin Larabawan garin Madina. Sai ya ce wannan ayar ta sauka, ya zo ya samu manzo Allah ya ce ayar nan ta sauka, ya ce na yarda gaskiya ne, amma yin aiki da ayar nan a wajena yana da wahala. Saboda an ce mutum ne mai bala'in kishi, saboda kishin da yake da shi baya auren bazawara sai dai budurwa. Sannan idan ya aure mace bai yadda ya sake ta wani ya aura ba. Da ya ji aya ta sauka cewa idan mutum ya kama matarsa tana zina ba zai yiwu a tabbatar mata da hukuncin ba sai ya zo da shaidu nawa? Shaidu huɗu. Ya ce shi kuma wallahi da ya zo da shaidu huɗu su ga matar shi tana zina, gwamma ya gama zinan ko ya wuce, saboda kishin da yake akan matarsa. To ala ayi hal, a irin wannan babin a rayuwa dole sai mu riƙa kulawa tsakanin haƙoƙin mutane. Yanzu nan kawai ana ganin mutum, yanzu nan a ga mutum ko ya shawo kana wani ma ya ganka ka gaisa da wata, assalamu alaikum. Yanzu misali a hannu wataƙila ko ba ta shi ne ko kawai shi ne. Wata rana na taɓa zuwa na fito, akwai wata ƙanwata, ita daga cikin ɗabi'unta in dai mun haɗu to ƙa'ida ne sai ta ce ma assalamu alaikum. Ka je ka karanta cikin littafin Minhajul Mu'min, ya kawo bayani kan cewa babu laifi mutum ya gaisa da wacce take muharramarsa. To ina gaisawa da ita, to da yake an gani baki da ita fara ce, kai mutane suka fara cewa idda na ce kai ƙanwata ce, saboda bala'i.